Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da shi kashi na 11. Amsan akwatin kayan mu hannun Yarima yayi, muka bi shi a baya zuwa wurin motar shi. Buɗe min backseat na shiga, Yarima ya shiga gaba tare da shi ya ja motar. Gaba wani ƙaramin kyakkyawan gida ya parking a haraban ajiye motoci. Suka fito. Mika mai Yarima makulli yayi, suka yi magana, sannan ya juya gare ni ya ce, "Ku huta lafiya, Mrs. Abdul." Amfani da makullin yayi ya buɗe, muka shiga cikin falon. Tsaf yake, sai ƙamshi take yi yana tashi, da alama ya sha gyara. Ƙara maka falon kallo na yi. Ba wani babu ba ne ba, amma ya matuƙar burge ni. Shigowa Yarima yayi da kayan mu a hannu ya ajiye. "Da fatan zaki manage da wannan gidan kafin na sake mana wani, don wannan shine nake zaune a ciki." Ta abu baki ne, ba sai ka wahalar da kanka ba, wannan ma yayi abin da ma ba zama zan yi ba. Murmushi ya saki. "Kar ki samu damuwa, lokaci ne zai nuna hakan. Ga bedroom ɗinki can, ki shiga ki huta." Ya min nuni da ɗakin da ke gefen nasa. Akwatin kayana na ja na shige ɗakin. Da kallo ya bi ni bayan yana murmushi. Yaro yaro ne. Zama ta zo ba zama ta zo ba, lalle ko an jima zai bambance mata tsakanin aure ko rashin ta, don ta cire rai da barinsa. Lumshe idon shi yana sakin wani ƙayataccen murmushi. Ruwa na watsa na cire gajiyan da nake jikina, na ɗauro alwala don na ga lokacin sallah yayi. Kan darduma na na kwanta, bacci na son ɗauka ta duk da yawan da yunwan da nake fara ji. Yarima ya turo ƙofa ya shigo riƙe da ledoji biyu a hannunsa. Dukawa yayi a gabana, "Ba dai bacci zaki ba, tashi ki ci abinci tukunna." Tashi zaune na yi ina hamma, baccin da ya kama min ido na. Kaɗan na ci na koma na kwanta. Haɗa su wuri ɗaya yayi ya fita da su. Sai da la'asar na tashi na yi wanka, na sake fito da akwatinin kayana na buɗe, na jawo wata doguwar riga bacci. Bincike na shiga yi, ban ga underwears ɗina ba, duk yanda aka yi basa cikin kayan. Tsaki na ja na koma na zauna a bakin gado. Da sallama ya shigo na zaune na kicin kicin da fuska ya sa ya ƙaraso gabana. "Lafiya ke zaune? Baki saka kaya ba?" Ƙara ɓata fuska ne cikin shagwaɓa. "Ni ban ga kayana ba." Da sauri ya ce, "Wannan ba kaya ba ne?" Ya nuna min kayan da suke gabana. Na ce, "Ƙananan kaya." Ya ɓata fuska. "Wani irin ƙananan kaya?" Shiru na matsa. Tsugunawa ya gaban kayan ya bincike su ta tas ya miƙe ce, "Ke, wani irin kaya kike nufi?" Sun da kaina ne ina jin kunyar faɗa masa tunda bai gane ba. Tsaki ya ja ya juya zai fita. Har ya kai bakin ƙofa na ce, "Underwears da bra fa baka ɗauko min ba." "To ai laifinki ne, ki shirya mu je ki zaɓo abin da kike so. Na so na zo gobe idan kin huta za mu siyo wasu kayan. Kar ki ɓata min lokaci, ina da abubuwan yi." A falo na same shi zaune tare da wannan Balaraban suna magana. Gaisawa muka yi da shi cikin harshensa na Turanci, ya miƙe suka yi salama da Yarima ya fita. Ya kalle ni, "Ɗauko min makulli na saman drawer." Na juya na koma ɗakin, da kallo bi bayana na har wani haɗiyan yawu yake yi. A zuciyarsa ya ce Allah ya halitta ba abin ya fi ɗaukar hankalin shi kamar yanda idan tana tafiya mazaunarta suke juyawa kamar da gangan take yi, a ƙirjinta ga ƙirjinta sun cika tsaf. Wani gajeren nishi ya sake tuno laushin su, ji yake kamar yanzu ne yake taɓa su. Wata miƙa ya koma yi ya ce, "Kai da sake wannan ɗaukar alhaki ya isa." Haƙurin shi ya ƙare yau, duk abin da za a yi sai dai a yana cikin wannan tunanin zucin bai san lokacin da ta dawo ba, sai maganar da ya jiyo tana cewa, "Ga makullin." Karɓa ya tashi tsaye. "Za ki haƙura da tafiyar, ki zauna a gida." Ba tare da ya saurari abin da za ta ce bai juya, don ba zai iya fita da ita haka ba. Za ta ringa kallon matar mai martaba. Tabbas daɓas na koma na zauna saman kushin. Wannan wani irin wulaƙanci ne? Ƙwafa ne zai san da ni yake. Mayafina na cire na kwanta, na jawo na remote na kunna TV. Sallar magrib ya tada ni, har yanzu bai dawo ba. Ƙarar beldo na ji. Wannan Balaraban da Yarima nake ya kira Abdallah ya sa na buɗe ƙofan. Gaisawa muka yi, ya miƙa min ledan, godiya na masa na kulle ƙofan. Tsoro ne ya kama ni ganin har ƙarfe 8 Yarima bai dawo ba. Kwance na yi abuna amma bacci bai ɗauke ni ba. Ƙaran wayar telefon da ya cika falo ya sa na miƙe na nufi falon. "Hello," muryar Yarima na ji ya ce, "Menene lambar pant da bra ɗinki?" Takaici ya kama ni, mutum ya fita tun ƙarfe 4 bai waiwaye ni ba sai yanzu. A zuciya na ce ban sani ba. Ina jin sautin murmushin sai ya ce, "Tunda baki sani ba, wani size zan siyo miki?" "Duk wanda ya maka." "To shikenan, idan na dawo zan gwada na sani." Ajiye wayar nan ina tsoki. Ba daɗewa ba na ji tsayuwar mota, makulli ya sa ta waje ya buɗe ya shigo. Ajiye kayan hannunsa ya shigo cikin ɗakin. Na fito daga wanka, kayan bacci na ɗauko dan na gaji da zaman kaɗaici.
Gara na yi bacci. Maganar da yayi shi ya razana ni har na saki rigar ƙasa don bana son ban san da mutum a ɗakin ba. Cikin wata irin rikitacciyar murya ya ce, "Ki koma ki ɗauro alwala muyi sallah." Cikin firgici na juya, sai sannan na lura da shi zaune ya haɗa fuska ba alaman wasa a tare da shi. Cikin danne tsoron da nake na ce, "Na yi sallah fa." "Ba tambayar ki nake ba, umarni nake baki." Raka'a biyu ya ja mu, ya daɗe yana addu'a, sannan ya juyo ya dafa kaina ya min addu'a. A ni dai ina kallon ikon Allah. Tashi ya fita, bai daɗe ba ya dawo riƙe da tire inda ya bar ni a zaune nan ya same ni. Sai dai yanzu na takure jikina wuri ɗaya. Ajiyewa ya gabana, shi ma ya zauna ya buɗe abin da ya kawo. Ƙamshi ne ya doki hanci na. Dago idanuna na kalli abin da yake. Kaza ce lafiyayya ta ji vegetables. Sai ƙamshi take. Ya sa wuƙa da fork yana cire tsokan daban. Sai da ya gama ya cika glass cup da tatacciyar madara ya matso kusa da ni. Mayafin saman kaina ya zame min. Da sauri na riƙewa na yi. Na maraice fuska kamar zan yi kuka. Shi ko bai kula ni ba. Sai da ya cire duka ya ijiye a gefe ya ce, "Bismillah, ki ci abinci. Dan na san baki ci komai ba." Kai na girgiza mai. Murya can ciki na ce, "Ni fa na ƙoshi, bacci nake ji." "Ki daure ki ci ko kaɗan ne sai ki kwanta." Ganin bana da niyyar taɓawa ya sa ya ɗura fuska. Cikin kakkausar murya ya ce, "Wallahi idan baki ci ba kafin na dawo sai ranki ya ɓaci." Miƙewa yayi, "Ki tabbatar kafin na dawo kin gama ci kin kwanta." Fita yayi daga ɗakin ya kullo min ƙofa. Mai da kallo na yi kan tiren gabana, wani miyau na haɗiye. Kaɗan na ci naman madarar kawai na shanye. Bathroom na shige na yi wanka na wanke bakina na fito. Ya yi daidai da shigowar Yarima, kallon kayan yayi murmushi ya ɗauke ya fita. Saurin sama kofan ki na yi na koma gado na kwanta dan ba zan yadda ya kwana min a ɗaki ba. Yadda na ga take-takensa ba da ni ba. Jin ƙarar taɓa ƙofa ya sa na zuba ma ƙofan ido. Can na ji shiru, ajiyar zuciya na sauke jin ya wuce. Blanket na jawo na lulluɓe na shiga ciki na fara bacci na. Murmushi jin ta kulle ƙofan, abun ma dariya ya bashi. Mai gida da gidansa a ce an kulle mai ƙofa ta yi a banza don yana da spare keys a hannunsa. Kuma duk wayon amarya sai an sha manta. Yayi niyyar ba zai mata komai ba yau. Sai ta huta, amma yana ganin gara a wuce wurin. Ɗayan ɗakin ya shiga ya ɗauko key ya buɗe ya maida ƙofan ya kulle fitila ya kunna haske ya gauraye ɗakin. Hango ta yi kamar ƴar mage. Ta ƙudundune cikin blanket tana baccinta cikin kwanciyar hankali. Rage hasken wutan yayi ya haye gadon ya shiga cikin lullubin, jawo ta zuwa jikinsa yayi ya sa hannunsa a hankali ya buɗe zip ɗin rigarta yayi ƙasa da shi ya cire. Ido biyu yayi da ƙirjinta wanda suke a tsaye cir jajir da su. Wani numfashi ya saki yana kai hannunsa kansu cikin fitar hayyaci ya shiga romancing ɗinta da zafi-zafi. Cikin bacci na ji wani baƙon yanayi yana ziyarta na. Wani miƙa na saki ina jin kamar a mafarki nake. Sai ƙara banƙaro jikin jikina nake yi. Shi ko sai ƙara kai min yake. Jin abun bai da niyyar tsayawa kuma ina jin zafi a ƙirjina yasa na buɗe idanuna fes akan Yarima da ya duƙufa bakinsa kamar jaririn yaro da ya samu nonon uwarsa. Ɗayan kuma a hannunsa. Bai ma san na farka ba. Ƙarar da na saki shi ya ankarar da shi. Na tashi cikin kuka na fizge jikina na ce, "Me kake yi min haka dan Allah? Ka rabu da ni, ni ba 'yar iska bace ba." Tsayawa yayi daga bakin abin da yake ya riƙe ni daga fisge wanda nake yi. Cikin wata murya da ba nashi ba, ban san sa da shi ba kuma, kamar wanda yake cikin maye. "Ke ki nutsu, ni ne, ba abin da zan miki." Ihu kawai nake masa naki tsayawa sai fisge fisge nake. "Ni kan ka ƙyale ni, bana so." Samu ne na fisge daga hannunsa na duro daga kan gado na doshi ƙofar fita. Ban san saƙon shi ba sai ɗaukata da na yi ya ji kawai. "Tunda ba za ki tsaya a yi ta lallama ba sai a yadda kika zaɓa." Kan gado ya ajiye ni. Yana cire hannuna ina kuma sauka. Damƙo ni yayi, Ke wace irin yarinya ce baki jin rarrashi?" Ba ƙaramin arbatuwa muka yi da shi ba kafin ya samu ya shawo kaina da alƙawarin ba zai min komai ba. Da wayo da rarrashi ya samu na yadda. Sauke ajiyar zuciya a zuciyarsa yana dariyar rashin wayo ta yadda har ta yarda da abin da ya ce mata. Rungume ya ce yana shafin bayanta. To masu saurare, bari mu ba su waje a nan. A hankali yake shafin bayanta yana hura mata iska cikin kunnenta har bacci ya kwashe ta. Lallaɓawa yayi ya shimfiɗe ta, kallon ta yayi wani murmushin farin ciki ya sake yi yana jin shi cikin annishuwa. Bai taɓa zaton haka ake ji ba. Fitinanniyar amaryata, sai da safe mu ga yadda za mu kwashe. Har ya fito daga wanka tana bacci, kallon ta cikin wani shauƙi da farin cikin gyara mata rufan yayi ya sumbaci goshinta. "I love you my princess." Kallon agogo yayi ƙarfe 3 saura, jallabiya ya zura ya tada sallah yana ƙara gode ma Allah da ya mallaka mai mata ta.
Tamkar da dubu, domin ya same ta fiye da yadda yake zato. Ya daɗe yana addu'a Allah ya sanya soyayyen shi a zuciyarta ko da kaɗan ne, ya bashi ikon faranta mata fiye da yadda ta faranta mai daren jiya. Ya ba su zaman lafiya da juna. Yana cikin addu'a ya ji motsinta. Waigawa yana kallon ta har sanda ta buɗe ido, ganin tana ƙoƙarin tashi zaune yasa ya miƙe isa bakin gadon da sauri ya kama hannunta. "Raulat, kin tashi?" Sauran fuske hannun da hannuna ne cikin ɓata fuska ina shirin sake kuka saboda wani zugi da na ji a ƙasa na. Abin da ya faru yana dawo min, kuka na sake ina kai mai duka da hannuna duk da muryana ba ta fita da kyau. "Ni ka sake ni, bana son ka, na tsane ka." Cikin ruɗewa ya hayo gadon yana ƙoƙarin rungume ni, ni kuma sai ture shi nake har ya samu sa'an rungume ni a jikinsa. "Shh baby na, sorry, ni ne ko?" Kuka na ci gaba da yi a jikinsa, rungume bayana yake yana shafa alamar rarrashi. "Yi haƙuri, ba zan sake ba, kin ji?" Ganin na sassauta kukan da nake yi ya kwantar da ni a hankali kamar kwai. Banɗaki ya shiga, idanuna na maida na kulle ina ajiyar zuciya. Sun kuto ta yayi ya nufi bathroom da ni, cikin ruwan da ya tara musu na ɗumi ya saka ni. Ƙara na sa ina ƙoƙarin miƙewa saboda wani azaban zafi da na ji yana ratsa ni. Mayar da ni cikin ruwan yayi, ya sa hannu akan kafaɗata ya danna ni. Rarrashi na yake, ni kuma sai ƙara sauti kuka nake. Bai bar ni ba sai da ya tabbatar na gasu yadda ya kamata sannan ya sa ni wanka. Duk ɓoye jikina da nake yi sai da na yi wankan a gabansa sannan ya sunkuta ni muka fito. Zaunar da ni yayi akan gadon kujera da ke ɗakin wardrobe, ya ɗauka doguwar riga ya zura min, kwantar da ni yayi. "Kwanta ki huta kafin a kira sallah." Duk abin nan da yake yi cikin lallami da rarrashi yake min. Ko uhum ban ce masa ba. Saukar kiss na ji a lips ɗina, na ware idanuna. Na yi na harare sa, murmushi ya sake min, ya turo baki ne kunne shi ya kama ya ce, "I'm sorry, sugar girl." A wannan ranar na ga tarairaya da nuna kula da soyayya wurin Yarima. Duk da gwale shi da nake yi baya fasawa, sai dai ma yayi murmushi. Kwana biyu ba inda yake fita, yana tare da ni, ni kuma ba ƙaramin haushi yake bani ba akan yadda ya liƙe min, har Allah Allah nake fara fita aiki. Shigowa ɗakin yayi, ina tsaye gaban wardrobe kayana nake cirowa, na tsaya mamaki yadda ya cika wurin da kayan, don kwana biyu shi yake ciro min kaya har nake mamaki inda yake taro su. Tire da ke hannunsa ya ajiye saman stool, rungumo ni yayi ta baya, hannun shi zagaye a saman cikina. "Good morning, my princess." Bata fuska ne idan tun daga wancan ranar ban ƙaunar ya taɓa ni. Matso matso nake yi ya juyo da ni muna fuskantar juna. Ganin yadda nake ɓata fuska ina turo baki yayi murmushi ya ƙwace mai hannun shi duka biyu ya sa ya riƙe fuskata. "Wannan bakin ba za a bar turo mai shi ba ko? Anyway, na kusa maganin shi don cinye shi zan yi idan na kama shi. Yi sauri ki sa kaya, ga breakfast nan, zan koma aiki." Ba san sanda na saki ajiyar zuciya ba don ni na matsu ya bar ni kaɗai in wala, don ina ji a takure nake kwana biyun nan. Haka rayuwar mu ta kasance a Egypt. Tun daga waccan ranar ban ƙara yarda da Yarima ba. Ya gaji da min dabara da kawo idonsa duk har ya gaji ya ƙyale ni. Bana yadda mu haɗu idan ba weekend ba. Na kama wasan ɓoye-ɓoye da shi. Idan yana ɗaki ina falo, idan yana falo ina ɗaki. Haka wurin bacci, duk yanda ya so mu yi kwanciya wuri ɗaya na ƙi. Sai dai yana kwance saman doguwar kushin ina saman gado, haka dai muke kwana. Laptop ne a gaban shi yana aiki, amma hankalin shi ya kasu gida biyu. Ganin yadda yake ta shirme yasa ya kulle laptop ɗin ya duƙufa nema wa kansa mafita akan zaman su da Raulat. Tsayin wata 4 kenan da zuwan su, amma ba wani ci gaba. Tun yana sa rai da za ta sauko har abin ya fi ƙarfin tunaninsa. Bai taɓa sanin shi mabuƙaci ba ne sai da ya tashi ya auri Raulat. Kullum cikin wahala yake kwana. Haƙurin shi ya fara gazawa. Ya ga taurin kan Raulat ya wuce yadda yake zato. Shawara ɗaya kawai yake ganin zai yanke don shi ba dutse yake ba. Amma kafin nan bari ya gwada wannan dabarar ya gani. Tashi ya doshi ɗakin. Zaune nake riƙe da Alƙur'ani ina karatu, ya buɗe ƙofa ya shigo. Ɗago kai na yi na kalle sa, na ci gaba da abin da nake. Zama yayi kusa da ni, ganin bani da niyyar dakatawa da karatu yasa ya amsa Kur'anin ya kulle. Turo bakina ne ina kallon sa. Murmushi ya isa haka malama, tambayan ki na zo in yi. Ganin yadda yayi serious yasa na tsaya ina jiran in ji ko miye. Ganin na bashi hankali na ce, "Akwai wani abu da na taɓa miki wanda bayi da kyau kafin auren mu?" Kai na girgiza masa da kyau. Yace, "Ina da wata illa ko wata makusa a tare da ni?" Nan ma kaina na ƙara girgizawa. "To faɗa min, me yasa ba kya sona?" Shiru na yi kaina a tsunkuye. "Kar ki ji komai, faɗa min abin da ke zuciyarki." "Ni baka min komai ba, kawai ni bana son ka ne, ina da wanda nake so." Da kyau.
Duk da ya ji zafi a zuciyarsa amma ya ce, yanzu idan na rabu da ke mai zaki? Murmushi ya ga ta shiga yi. Karatu na zan ƙarasa sannan mai aure. Dago kai ne na kalle sa, murmushi ya sakar min. Kar ki damu, zan samo mana mafita. Shiru yayi kamar mai nazari. Ni ko na kafe shi da idanu ina jiran abin da zai ce. Ga shawara idan kin yadda in faɗa miki. Jinjina kai ne ya ce, kin ga dai iyayenmu ba za su daɗi ba idan muka rabu. Ni ko mami ni kuma zaki bar da ke wanki, wataƙil dadinki ya ga laifinki. Ɓata rai ne. To yanzu ya zan yi? Ka taimake ni mana tun da kayan niyya. Farin ciki ya kama shi alamar yana gaf da ya mata wayo. Zan taimake ki amma ni ma zaki taimake ni idan kin yarda. Ba tare da wani nazari ba na amince saboda zumuɗi. Zaki bani baby wanda zan kalla ina tunawa da ke. A ina zan samu maka bebin da zan baka? Haifa min zaki. Idanuna na waro na hangame baki. Cap ijan. Ka ji wayo? Ni na haifa maka baby? Ai za a ce ni na tsaya ina kula da shi. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma like ma page na gaba.